KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Shi town planner Malami Muhammadu Shekari, MNI, Fellow, Institute of Town Planning. To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abinda aka ce ma ƙarshe ga career ta civil service shine shugaban ma'aikata na jiha gaba ɗai, daga masinja har mataki na ƙoli, inda mutum ba gwamna na ba, ƙarƙashin Malami Shekari yake. Daga masinja har kowa, shine ƙarshen ƙololon mataki na aikin gwamnati. Alhamdulillahi, Malami Shekari ya kai ma wannan. To, zan ɗan sake dawowa da ku baya, saboda kafin a kai can ya kamata a da ɗan tarihin shi, cikakken tarihin shi. Shi dai Muhammadu Malami Shekari an haife shi a garin Birnin Kebbi a shekara ta alif ɗari, June 28 June 1968. 68. 28 June 1968. 68 June 1968 aka haife shi. Ya yi karatun shi a makarantar malam, ya yi karatun shi na makarantar primary school a nan Tudun Wada Primary School. Ya yi karatun shi na secondary school a Gwandu. Ya yi karatun shi a Polytechnic Birnin Kebbi. Sannan daga nan Polytechnic Birnin Kebbi, Allah ya sa ya je FTBU, ya yi digirin shi, ya dawo Sokoto, ya yi masters ɗin shi. An ɗauke shi aiki mataki na farko ATO, Assistant Chief Technical Officer, shekara an ɗauke shi Assistant Chief Technical Officer 1992. A nan ya fara aikin shi a Ministry of Land and Housing, wadda take ga nan Birnin Kebbi. To, an ce na ƙara lokaci na. Jama'a, ya yi rising up to the rank of director. Daga nan ya yi GM na KUPA, ya yi acting permanent secretary, ya yi permanent secretary. Yanzu Allah cikin iyawar shi da ikon shi da rahamar shi ya ba shi substantive head of service, wanda a tarihi na Sokoto, Kebbi, Zamfara ba a taɓa substantive head of service ba bai acting ba ko da na kwana guda na. A madadin mutanen Birnin Kebbi, a madadin mutanen Tudun Wada, a madadin 'yan uwa da abokan arziki na shi head of service Malami Shekari, muna godiya ga Gwamna Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya saka mishi da alheri. Mun gode ƙwarai, mun gode.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, dukkan nasiha ta bata wuce kan tun da kan ni'ima ne, mutum ya san cewa ita ni'imar Allah, wa ma bikum min ni'imatin fa min Allah. Duk abin da kuka gani an tara wurinku na ni'ima, to mutum ya san daga Allah ne, ba wani ƙwarewa ne ko wani course nashi ko wani ɗaurin gindi ko gogewa ne ba. Shi aje abin matsayin cewa Allah ne, shine abu na farko. Sannan abu na biyu, godiyar da ya ma Allah, gaɓoɓi ne da aiki ne ya nuna haka. I'malu ali Dawuda shukuran wa qalilun min ibadiyash shakur. Allah ya ce ma family ɗin gidan Annabi Dawud, ku yi aiki da abin da ni umarni na wahayi zuwa gare ku, shine shukuran, godiya gare ni.
Lalle kaɗan na cikin mutane ka gode min bakin ɗaya na ana faɗi. To saboda haka wannan shugabancin da Allah ya bashi, har ana ganin shine ɗaya aka taɓawa haka nan cikin jihar da wasu wurare, to babban ni'ima ta wadda ya kamata a ga haka. Abinda a ganin mutane su tabbatar da abin ya amfana, kamar yadda malamin na gaba ya faɗa, khairun nasu man yanfa'un na, fiyayyen mutane mai amfanar da mutane, ba wanda yake riƙe ɗaya da abin ba, a'a, mai amfanar da mutane. Shi ko amfani hanyoyi ne daban-daban. Na farko, abinda za ka yi duka abinda za a yi ma godiya ne abinda za ka yi. Sannan shugaba ne abin koyi mai da'a zuwa ga Allah. Lalle kuma wannan abu shine a godiyar da ya ma Allah. Allah na cewa wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Sai Allah ya ce kazalika nuriya Ibrahim malakutus samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Haka yadda Annabi Ibrahim yayi, mun ganar da shi abin da yake ɓoye sama ko abin da yake ƙasa. Lalle Annabi Ibrahim ya gode muna, iji Allah. To duk wani wanda an ka ba wata ni'ima, abin da a godiya ba lafzan ne ba, abu uku ne: bakin shi faɗi, zuciya ta ƙulle, gaɓoɓi su aikata. Shi a godiya. Amma dan kayi ɗaya ka gode amma zuciyar bata kulle haka ba, gaɓoɓi ba su nuna ba, baka yi godiya ba, ka dai wani abu ɗan kaɗan. To saboda haka wannan muna mai addu'a da kanmu duka, Allah ya sa abin da zai amfani ne yana kuma abin da zai amfanin mu kuma abin da zai amfanin musulunci baki ɗaya, Allah ya sa haka.
Mu an ba da tarihin aikin shi na gwamnati da mukaman da ya taka har ya kawo yau. Kamin ya cimma wannan gaba, dukkan mun nan mun san inda muka fito, gida guda muke. Mahi yawan mu 'ya'yan talakawa muke, ba mu tashi muka isko samu gidajenmu ba. Amma bisa ga ganin dama Allah, yau sai Allah ya ɗaga wani daga cikinmu ya ba shi jagorancin ma'aikatan gwamnati na jihar Kebbi. Ba don da 'yan siyasa suke da wayo suka fitar da siyasa ƙarƙashin aikin gwamnati ba, da yau ko gwamnan jiha yana ƙarƙashin kujerar Malami Shekari. Wannan in yana nuna wani abu, yana nuna ƙarhin mulkin Allah da buwayar shi. Ba zaman kaɗan wane ko tashin ka ƙarƙashin mukami gidan su wane ko isakka ko ƙwarewarka zai saka cimma matsayi ba. Allah ke raba matsayi lokacin da ya so, sanda ya so, ga wanda ya so. Wannan baiwar da Allah ya wa Malami Shekare abin a gode wa Allah ne, a bayyana farin ciki, a taya shi murna. A gehe ɗaya, kada mu mance ƙarƙashin kowace ni'ima akwai jarrabawa. Wannan kujerar ba an yi muna mu 'yan tsohon gari ba ne, ba an yi muna 'yan Birnin Kebbi Local Government ba ne, ba an yi muna 'yan jihar Kebbi ba ne, an yi ma dukkan al'umman musulmi ne. Allah ya sa wannan kujerar ta zan inuwa ga Malami Shekare, ta zan inuwa ga al'umman da Malami Shekare ke jagoranta da 'yan uwan shi na masoyan shi baki ɗaya. Idan na ce inuwa kuma, har yanzu mutane za su fassara zuwa gida biyu. Ba inuwa kwaɗo ku nauyi a isko Malami Shekare chief of staff namu ne, don haka bukatu gare mu yanzu yanzu su biya, ba haka ba ne. Mu taimaki Malami Shekare ta hanyar shawarori. Wannan aikin da aka bashi, wallahi sai Allah ya tambaye shi yadda zai aikata shi ranar alkiyama. Taimakon da za mu yi mishi, in dai su magaji za su haɗu ga iyayenmu nan su zo a zauna don taya shi murna, to wajibi ne lokacin da aka ga inda yake da buƙatar gyara a je a bashi shawara. Lokacin da aka ga yayi daidai, a gode wa Allah, Allah ya taimake shi. Ya 'yan uwana, an ce in ja hankali bisa ga abin da bai wuce minti 5 ba, gwargwadon abin da nake so in faɗa muna a nan ba koyarwa ba ne, tunatarwa ne, abin da kowa ya san shi. Wannan kujera ta Malami Shekare, kami Allah tabaraka wa ta'ala shi kai shi kanta, ana sa rai, amma kuma sa ran inda ana zaton a samu abu 10, to sa ran bai wuce 5 cikin 10 ba. Kujera ce wadda tana da ƙalubale. Saboda Allah, abokan Malami Shekare, ‘yan uwan Malami Shekare, ku ja hankalin Malami Shekare wajen kau da kai da yafiya. Wallahi da haka manzon Allah ya gagara. Akwai mutanen da zai yi tunanin kamiyo sun cutar da ni, ya mai da su ‘yan uwa.
Akwai mutanen da ka ganin bai isa ba, to Allah ya sa ya isa. Kada ya riƙa su da abin da suka yi mishi, ya mu'amalance su da ƙauluhu tabaraka wa ta'ala: idfa billati hiya ahsanu fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamimun wa la yulqaha illa allazina sabaru wa la yulqaha illa zu hazzin azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin gabatar da wannan walima ta nuna godiyanmu ga Allah subhanahu ta'ala bisa ga wannan matsayi da ya ba Alhaji Malami Shekare na shugaba na ma'aikata na jihar Kebbi baki ɗaya. Al'amari na wanda ya kamata ko da lokaci shi ɗan adam hisan duka abin da Allah bashi to ya gode mishi. To wannan yana ɗaya daga cikin godiya wadda mu kanmu muka wa Allah bisa ga ya karrama ɗan uwanmu, ya bashi wannan jagoranci. Daga haka nake son in ƙara gode ma Allah bisa ga wannan haɗuwa da aka yi wadda ta ƙayatar, saboda abu na wanda ya kamata mutane a ce sun yi koyi da shi irin wannan haɗuwa. Yau duk waɗanda aka ce tun daga 1980 da 81 da 83 wanda suka yi wannan makaranta, yau suna suka haɗu wannan makaranta. To gaskiya ina ƙara faɗa muku, na ji daɗin wannan haɗuwa sosai, saboda irin wannan haɗuwa shi ke sa a ƙara tabbatar da kai ya zama ɗaya bisa ga irin tunanin da an ka yunƙuro ake yi na game da abin da shahi ilimi. Bisa ga bayan da ciyaman ya yi na wannan tafiya, ya yi bayani mai kyau wanda kamata 'ya'yan wannan ƙungiya duk abin da ka ji ka yi hankuri da shi. Duk lokacin da aka ce ƙungiya za ta haɗu, to ya kamata ka ba da goyon bayan ka. Ya ambaci ƙungiya tana taimaka ma 'ya'yanta wayanda an sama musu muhalli, wayanda an sama musu aiki, wayanda an taimaka musu da abin da za su juyawa don su ci da iyalinsu. Wannan ƙungiya duka ta ɗauki nauyi kuma ta taimaka ma 'ya'yanta. Matsayin mu yau na musulmai, dukan mu kusan musulunci ya haɗa mu. To ya kamata duk wani abu da musulunci ya shinhiɗa mu bi shi. In Allah ya so, wannan tafiya za ta ƙara haɓaka. Yau cikin iko Allah, ɗaya daga cikin wannan ƙungiya yau ya zama shugaban ma'aikata na jihar Kebbi gabaki ɗaya. Wannan tafiya muna roƙo Allah subhanahu ta'ala shi ƙara dafa mata, shi mata jagora. Bisa ga wannan nake ƙara jawo hankalin baki ɗaya abin da ya shafi taimako. Yadda wannan ƙungiya take taimaka ma 'ya'yanta, ya kamata ƙungiya ta rinka taimaka ma al'umma baki ɗaya. Ƙungiya tana da 'ya'ya daban-daban, akwai likitoci, akwai doktoci, akwai profesoshi. Yau gashi an samu head of service a cikin wannan ƙungiya. To wannan ƙungiya kamar ta ɗauko, don Allah ina kira gare ta, musamman yau in mun diba matasanmu daga tasowa, ilimi ya musu karanci, ba akan komi ba, akan abin da ya shafi sha'an na kuɗi. Alhamdulillahi, muna da ɗan majalisa Hassan na Maruku a cikin wannan tafiya. Mun san shi na iyaka taimakon al'umma game da abin da shafi ilimi. To wannan ƙungiya Allah ya ɗaukaka ta, ta girma. Don Allah yaranmu da annan ba su makaranta, musamman waɗanda suka ƙara secondary, a yi ƙoƙari su koma high institution. Waɗanda suka ƙara makaranta, a yi ƙoƙari a sa musu aiki ko a sa musu abin sana'a. Wannan shi zai sa al'umma ta zama ɗaya. Wannan shi zai sa yaranmu su rage matsaloli. Yau in ka diba matasanmu suna shaye-shaye, suna sace-sace, duk wata ɗabi'a da wadda a sha yau matasanmu suna. Yau in mun dibi ire-iren ku da aggaba, to ina muka dibin waɗanda ke baya tahe? To al'umma ta ƙwarai ya kamata ta dibi bayanta, saboda bayan nan shine zai zama jagora gaba. In baya bai gyaru ba, to ko kai da aggaba yanzu ka ganka ka tsallake, tsufa zai zo. Wallahi tsufa zai riske ka, ka gina baya, to insha Allah duk abin da ake so a cimma zaka ga komai ya tafi cikin iko Allah da ake so ne. Muna roƙo Allah wannan haɗuwa ya sanya ta albarka, yadda muka zo lafiya Allah shi mashe mu gidajen mu lafiya.
Ake shirya ma ɗan uwanmu, yayanmu, ubanmu walima ta karramawa wadda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi mai. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddaro da samun wannan mukami ga ɗaya daga cikin Ɗan uwanmu, wato Malami Shekari. Kuma muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da ya bamu wannan mukami ga ɗan uwanmu. Muna godiya, Allah ya saka musu da mafificin alherinsa. Ina son mutane mu sani wannan kujera ba ta Malami Shekari ɗai ce ba, kujera ta duk wanda ya yi wannan makarantar, kujera ta dukkan ilahiran al'ummar Tudun Wada da Tsohon Gari baki ɗaya. Saboda samun wannan mukami nashi abin alfaharinmu ne, abin farin cikinmu ne, a ce ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta ya zama shugaban ma'aikata na jihar Kebbi gaba ɗaya. Wannan abin alfaharinmu ne, abin kinƙahonmu ne. Da haka muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shige mishi gaba, ya kama hannayen shi, ya aza shi bisa ga abubuwa na ƙwarai waɗanda kan unhwanin al'umma da musulunci baki ɗaya. Abu na gaba, mu sani kamar yadda Magaji ya yi bayani, abubuwa sai mun tashi tsaye. Muna gani wannan makaranta, mun san gwargwado duwa da ake makarantar nan ta haɓaka. Saboda mi? Ɗaya daga cikinta shi ma yana cikin shugabanni na ma'aikatar Primary Board, da duk an ka tashi ba da aiki, Injiniya Shehu Adili sai ya yi ƙoƙari ko yaya ya kai ya sawo wannan makaranta ciki. Shi ma muna gode mishi akan taka rawar gani da ya yi akan wannan makaranta. Ina kira ga su Malami Shekare da ire-irenmu. Alhaji Faruku, yanzu Malami Shekare ku haɗa mai ya sani, duk wanda ya yi wannan makaranta, Malami shi ya ubanai. A zaƙalo ire-irenmu da sun kai wannan makaranta, waɗanda Allah ya ba dama, mu haɗu wuri guda domin mu ga ci gaban wannan makaranta ya samu ƙaruwa bisa ga yadda yake yanzu. Muna da buƙata, akwai azuzuwa da yawa. Akwai Injiniya Shehu Adili ka koma, muna da buƙata a ƙara muna JSS, saboda yaranmu wasu suna wahala, ko an kai su can a ce ta cika, a kai su can a ce ta cika, saboda yanayi na transport. Wani ko yana son kai ɗa nai nesa yana jin wuya, ko ya kai shi yaro wata ran ba zai samu zuwa ba saboda hali na mobility. Da haka muna da buƙatar wannan makaranta a ƙara mu da JSS cikinta, tunda muna da hili. Don haka muna kira gare ku da idan head of service ya taho, wannan mukami da an ka bashi nauyi na an ka aza mishi, ya kira mu gaba ɗaya. Duk wanda ya kira jihar Kebbi yana tahowa, in banda mai girma gwamna. Yana iya tahowa ya zauna da mu, kowa ya samu abin da zai yi don ci gaban wannan al'umma. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa ƙauna tsakaninmu da Malami Shekari, to ba wadda za a yi. Da yake na tsallake protocol, akwai uwayenmu, amma dai su yi hankuri don Allah. Kuma akwai shugaban na 'yan majalisa da sauransu dai, ba sai na yi protocol ba saboda mun makara. Ni na taso dai daga Sokoto, na zo wurin laluran Malami Shekari. Malami Shekari abokina ne shekara da shekaru, muna tare. Sannan kila ku da kuke yan ku yi makaranta da shi, yanzu Malami Shekari, kamar maganar da ɗan majalisa ya yi, magana ce mai kyau. Malami Shekari ya irin an ka ce ɗan ka zama sarki, ka wuce tsaranka. To ka san wani zai ga cewa abokin Malami Shekari ne, kila za ka iya kire shi bai ɗauka ba, ko kuma wata lalura kamar wadda uban ƙasa ma ya yi magana. To sai kun yi hankuri, saboda Malami Shekari yanzu ya zama figure, ba Kebbi State ɗaya ba. Inda ya karatu nan Jos, duk wanda ya je wurin, mu mun je wurin, to kuma ya san Malami Shekari ya zama babba. To sai haka sai an yi hankuri da shi. Za ku yi hankuri da shi wadda Allah ya yi shi. Yana yiwa kila ka buga waya malamin bai ɗauka ba, ka ga laihin shi. To malami yanzu yana hulɗa da mutane da yawa.
Ya yi karatu da kwamishinoni, commissioner of police, general, abin general na soja da sauransu dai kasuwa. Muna Jos, duk wanda ya je wurin zai ji daɗi a ce dan uwan shi yana wurin. To kuma yanzu karawa da karau Allah ya tunhaye muna, ya zama shugaban ma'aikata. Duk wanda ya aikin gwamnati, in kana son ka zama permanent secretary, dukkan muna da muna son mu zama, ko kuma ka je head of service. To tunda Allah ya kai shi, sai ba kama mishi da addu'a da Allah ya mishi guardian ne, yadda Hausa ya mai jagora, ya kama mishi, ya mai jagora. Don Allah sai a yi ta hankuri, a yi ta hankuri. Kun ga in babu ƙauna, ni ban baro garin mu in zo nan. Amma da na fara aiki ne na fara yi, yadda an ka ɗauke ni aikin gwamnati na an ka kawo ni, sannan ba kowa nan, nan zonal office na produce na an ka kawo ni. Daga nan aka kai na wani ƙauye Kare, da Kare na je Kamba, na zama dai gani nan dai na zama. To kuma kamar Kebbi nake dai a wurin ni da tashi ni firamare ni secondary school. To saboda haka ni gida ne gare ni. Don haka mu yi ta hankuri, Allah shi mishi jagora, Allah ya taimake shi, Allah ka sa wa ya fara lafiya shi kare lafiya. Waɗanda suke kusan shi, a madadin mu abokan shi da suke Sokoto, Kebbi, duka Najeriya, akwai wasu janar da sun ka kira sun ka ce ba su samun zuwa, don Allah a yi mishi godiya. Don Allah muna godiya sosai sosai, mun kai mishi godiya ba ta da rayuwa godiya da mishi, saboda ba malami ba ne a ma'aikacin gwamnati ko wanda a permanent secretary, kawai cincinta ce ta Allah. Mun gode ƙwarai mun.
Da farko za mu gode ma Allah madaukin sarki wanda ya ba mu ikon yin wanga lalura, ya tsare mu muka yi ta lafiya, muka kare lafiya. Muna godiya ga gwamnan jihar Kebbi, Dr. Comrade Nasiru Idris, wanda ya yi ga ya dace ya ba ɗan uwanmu wanga mukami, kuma da tahi bahi mukami ya ba shi babu kwankwanto, babu test, direct ya ba shi mukami saboda ya san hali nai. Muna roƙon Allah ya ba su zama lafiya, ya ba su yin aiki tare na cigaban ƙasa da jiha baki ɗaya. Sannan muna godiya ga wanda sun ka asasa wannan ƙungiyar, irin su Zayanu Mahe. Kullum ni tuno don ga abu sai ga shi a sanadiyar ga abu. Shi ya kira ya ce ya kamata mu yi wani abu old boys. Sai Allah ya sa waga abu tattayi haka 80, 81, 82. Muna godiya gare ku baki ɗaya game da cooperate ne ku bamu. Duk lokacin da muka kira waga ƙungiya mun asa ta tun 2022. Mun yi meeting, general meeting guda uku, kuma kowane meeting da muka yi ba mu yi na banza ba. Na farko mun gayyato headmaster mu, mun karrama shi, Allah ya gafarta mishi. Na biyu mun karrama shi head of service ɗin ga lokaci a mai perm sec da wani pub da Ali Labaran da urologist da professor da executive secretary na scholarship board, lokacin da cikin mun ka karrama su. Na uku ba mu samu karrama kowa ba, amma dai mun yi launch, mun gina mota yau mu ɗaki, kuma tana cikin ɗaki. Ta zo ba ta da ɗaki, muka yi da muka yi aka gina wasu ɗaki suna cikin ɗaki. Muna godiya. Sannan wayanda suka taimaka wajen wanga da walima ta tabbata, irin su Aliyu Labaran, irin su Faruku Maliki, irin su Atiku Garba, irin Sanusi Garba, Sanusi Abdullahi, Malami Bagudu da Mabo da sauransu. Muna godiya ga magajin Bunga da ya samu damar zuwa. Muna godiya ga malamanmu da suka zo suka waɗakar da mu. Muna godiya ga Honorable Hassan na Morocco.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. A makasudin haɗuwar mu a nan muka shirya 'yar kware-kware walima, ina ganin ba ɓoyayye ba ne, bi ma'ana ga hili yake. A hannuna na dama za ka ga hoton wato wanda Allah ya nufa da samun kujerar shugaban ma'aikata na jihar Kebbi, wato TPL registered Malami Shekare. Sannan kuma
In ka diba a bagiren bangon da nake tsaye, zaka ga an rubuta Ƙauran Gwandu, wato Tudun Wada Primary School kenan, cikin ayyukan da Ƙaura ya yi. To nan makarantar ya ƙare. To mu kuma mu ne ke jagorantar tafiyar ƙungiyar tsofaffin ɗalibai. So ashe kaga ya zama dole mu yi walima, ya zama dole mu wa Allah godiya, ya zama dole mu nuna ma duniya Ƙaura ya yi muna sha biyu na arziki da Allah ya sa an zaƙulo namu daga cikin waɗanda akwai cewa shi ya fi cancanta ya wuce gaba a wannan fannin. Wannan shine dalili na wannan walimar.
To mi ya wani irin kira ko sako kake da shi zuwa ga shi Allah kai ga wannan matsayi?
To alhamdulillahi, a matsayin mu na tsofaffin ɗalibai, duk wani abu da za a faɗi, ai kusan mutane da yawa sun faɗi, sarakuna sun faɗi, 'yan siyasa sun faɗi, manya-manyan malamai sun yi bayani.
Da ita wannan ƙungiyar ta
Amma dai abinda a gaskiya al'amari a hanyar nan, tafiyar nan hanya biyu ce. Shi yi hankuri da mutane, su kuma mutane su yi hankuri da shi. Bai ma'ana ya kai wani matsayi wanda yanzu nan ba halaire da za ka iya ɗaga waya ko shi ka kire shi ba, ko ka isko shi ka tare shi ba, lalurori za su yi mai yawa, commitment ɗin ne za su yi, dole mutane su yi haƙuri. Shi kuma bai iya gamsar da kowa, bai iya bin waranta ma kowa. Shi iya abin da suka yi gwargwadon yi ne tsakani da Allah, Allah ya fi shi sani. Wannan shine gaskiyar al'amari.